Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. To masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya ba mu nasara a dukkanin al'amuranmu na rayuwa na duniya, musamman na alkhairi waɗanda muka tasa a gaba, ya magance mana dukkan abubuwan da za su zama mana matsala da damuwa a rayuwarmu ta yau da kullum. Masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, kamar yadda muka saba bayani, guri ne wanda ya saba fito da fa'idoji masu girman gaske kuma muhimmai waɗanda suke mujarrabai a cikin yardar Allah, wanda al'umma da daman gaske sukan gwada su jaraba su tabbatar mana da cewar alhamdulillah sun samu biyan buƙata, sun ga abin ajaibu, abin mamaki dangane da yanayin wasu bayanai da muka yi bayani game da sha'anin addu'o'i da wasu auradai ismummuka da muka yi bayani a kai. Kuma alhamdulillah, wannan YouTube channel yana fitar da irin fa'idojin da suke da alaƙa da tsirrai, ganyayyaki, furanni da kauciccika da saiwoyi da dai sauransu. Haka ɓangaren da ya shafi ayoyin Alƙur'ani, surorin Alƙur'ani da kuma ma iya cewa wato sauka ta shi kansa Alƙur'anin da wasu fa'idoji da suke da alaƙa da sunayen Allah, duka akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV mukan yi ƙoƙarin yin bayani a cikin yardar Allah. Sannan mukan kalli fannin ilimummuka daban-daban, musamman ilimin astronomy, ilimin falaki, ilimin tafiyar rana da wata, da sauran duniyoyi da muke da su, planet kenan, duniyoyi, kaukabai kenan, da kuma zodiac, burjai, da fannin da ya shafi mansions, munzuloli kenan, masaukai na rana da wata. Duk dai mukan yi ƙoƙarin yin bayani akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Haka mukan taɓo ɓangaren ilimin ramli da fannin ilimin da ya shafi fassarar mafarki, kai da dai wasu abubuwa daban-daban na ƙaruwa, na ilmantuwa, na faɗakantuwa, waɗanda a wannan YouTube channel a cikin yardar Allah mukan yi ƙoƙarin yin bayani domin mu ainihin wato ilmantar ko mu faɗakar dangane da wasu abubuwa da za su ƙarar da al'umma. To alhamdulillah, masha Allah, muna godiya da jinjina da yaba da al'umma da suke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi, ɗauka tun daga kan masu mana subscribing domin su nuna suna tare da mu da kuma tare da irin fa'idoji da alkhairin da suke samu da kuma addu'o'i da suke mana. A godiya ta musamman, musamman domin ci gaba da samun fa'idoji waɗanda za su amfane ka ko su amfane ki. Za a iya ko wani karatu da zai amfane ka ko ya amfane ki, za a iya ainihin yin ƙoƙari a danna subscribing. Bayan an yi subscribing sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka ne zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida za a ainihin sanar da kai ko a sanar da ki. Bayan nan kuma lambar mu da muke amfani da ita ta shafin mu na WhatsApp, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89. Ma'ana alamar tarawa wato plus kenan, 234 81 33 33 22 89 ita ce lambar da muke amfani da ita shafinmu na WhatsApp da kuma a Telegram. Sannan masu mana fatan alkhairi da nuna sun jaraba da addu'a ta fatan alkhairi da godiya duk a ta wannan lambar sukan yi mana, wanda a yanzu ma haka akwai kamar mutane guda uku waɗanda za mu bayanin wasu sirrika da suka jaraba, kuma alhamdulillahi rabbil alamin, lallai godiya ta tabbata ga Allah, domin Allah ake roƙa kuma shi yake biyan buƙata, kuma Allah aka roƙa alhamdulillah kuma ya biya buƙatunsu kamar yadda suka shaida, domin lallai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da baya gode wa mutane to ba zai gode wa Allah ba. Man la yashkuran nasa la yashkuran laha. Idan wani ya maka wani abin alkhairi ko wani muhimmin abu, to in ka ce ne na ga wannan abin na alkhairi da kai, alhamdulillah, mun ji daɗi, mun ƙaru, to muna godiya sosai, kamar ƙara ƙarfin gwiwa ne akan wannan abin da yake yi ya ci gaba, da kuma waɗanda watakila ba su samu daman yi ba su samu dama, su ma su samu damar gwada. Manufar dai a samu sauƙi a rayuwa, a fita daga cikin hali da ake ciki na ƙaƙanikayi, sannan al'amura su tafi yadda ya kamata. Ya shine babban manufar wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, taimaka ma 'yan uwa gabaki ɗaya. Saboda haka akwai sirrika masu ƙarfin gaske manya-manya waɗanda muka bayani a cikin shekarar 1442, wato tsohuwar shekara kenan, kuma da dama wasu sun jaraba, alhamdulillah sun samu nasarori da biyan buƙata, wanda ba za mu iya kawo adadin mutanen gabaki ɗaya ba. Ɗauka daga kan masu kiran mu a waya, masu yi mana bayani ta WhatsApp, masu turo da saƙo ta shafinmu na WhatsApp, kamar yadda muka faɗi wannan lambar wayar, to suna da yawan gaske. Saboda haka a yau a taƙaice za mu ji wasu yadda suke godiya game da wasu sirrika da suka jaraba, kuma alhamdulillah suka samu nasara, suka samu biyan buƙata, kuma suke mana addu'a da fatan alkhairi da kuma godiya. Za mu kuma yi waiwaye akan su waɗannan sirrikan don mutane su ƙara sanin ba ƙananan sirrika ba ne, manyan sirrika ne waɗanda suke mujarrabai masu kuma ƙarfin gaske a cikin yardar Allah, insha Allahu rabbi. Saboda haka za mu fara da shi wannan bawan Allah wanda yake na ƙasar Sudan ne, Rabi'u Azubair daga ƙasar Sudan, da yadda ya bayani da godiya game da wasu sirrika da muka yi bayani aƙalla da dama, amma dai guda biyu alhamdulillah ya ce ya jaraba, ya samu nasara, ya samu biyan buƙata a cikin yardar Allah. Saboda haka bari masu sauraronmu da kallo su ji yadda yake da kuma sirrin da ya gwada da ya jaraba, alhamdulillah ya samu natija da biyan buƙata.
Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatu. Ina mai gaishe ka Shehu akramakallahu. Gaskiya na gode, na gode wallahi tallahi akan irin wannan asraru da kake turo mana akramakallah. Gaskiya mun ji daɗi. Na jarraba aikin wato asiri na Yasin da wanda ake haɗa shi da tabarakallazi. Insha Allahu na jaraba kuma ya yi mun, ya biya mun buƙata ta gaskiya. Malam, na gode, na gode. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara shina. Ubangiji kuma Allah ya kare ka daga sharrin maƙiyanka, Allah ya ƙara maka shina, ya ƙara maka fahama. Ubangiji Allah ya baka dama ba mu ikon tani turo mana irin wannan abu da kake turo mana gaskiya. Na gode wallahi malam. Sannan kuma na yi amfani da na la'ilafi a tara tara nan shi ma wanda zaka tofa gaba tara, yani gabas da yamma, kudu da arewa, shi ma sama da ƙasa. Gaskiya malam yana da tasirin gaske kuma alhamdulillahi ya biya mun buƙata na. Wallahi alhamdulillah na ga yadda nake so wallahi malam. Jazakumullahu khair. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka. Ni kuma sunana Rabe Azubir a Idris, wato daga ƙasar Sudan. Ina yi maka sallama, sallama ta musulunci. Masha Allah, na gode malam, na gode, na gode.
To masha Allah, alhamdulillah. Wannan shine Muhammad Rabiu Az-Zubair daga Sudan, kamar yadda masu sauraro suka ji, ya jaraba sirrika guda biyu waɗanda kuma cikin yadda Allah alhamdulillah. Sirri na farko da ya magana Yasin mai tabara, wacce muka yi magana ana kiran Yasin ɗin mai almakashi. Ana kiran wanda ake saƙa ta da tabara. A baya mun yi bayani wannan sirri ne mai girman gaske kuma sirri ne mai ƙarfin gaske wanda ake yin shi da surori guda biyu, wato da tabara, suratul mulki da kuma suratul yasin ake saƙa su. Da farko ana fara aikin ne ana karanta Yasin. Idan aka zo wajen wa yaquluna mati hazal wa'adu in kuntum sadiqin, to in an faɗi wannan, akwai wannan ayar a cikin suratul mulki, cikin suratul tabaraka. To ana faɗin wannan ayar ta cikin suratul yasin, wa yaquluna mati hazal wa'adu, to sai a koma cikin suratul mulki, ma'ana tabaraka kenan, Sai a kalli ayar da take ƙasan wannan ayar wa yaquluna mati. Ayar kuma ita ce qul innamal ilmu indallah. To daga nan sai a ɗauka, sai a kai ƙarshen Tabara. Idan aka kai ƙarshen Tabara, sai a ɗauko kuma daga farkon Tabara. In aka ɗauko daga farkon Tabara aka zo wajen wa yaquluna mati hazal wa'adu in kuntum sadiqin, to sai kuma a tsaya, sai a koma Yasin. In aka koma kuma Yasin, sai a duba wace aya ce take ƙasan wa yaquluna mate ta cikin Yasin. Ayar ita ce ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yaqsimun. Wannan ayar ita za a ɗauka sai a kai ƙarshen Yasin ɗin. To wannan haka ake saƙawa, ana kiranta Yasin mai almakashi, wadda ake saƙawa da Tabara da Yasin. A cikin Yasin akwai wa yaquluna mati hazal wa'adu in kuntum sadiqin. Sannan a cikin Yasin, a cikin Tabaraka mulki, akwai wa yaquluna mati hazal wa'adu in kuntum sadiqin. To kamar yadda dai ne bayanin, idan aka ɗauko daga Yasin aka faɗi wa yaquluna mace ta cikin Yasin, to sai a koma cikin surat Tabara a kalli ayar da ke ƙasan wa yaquluna mace, ita ce qul innamal ilmu indallah. To sai a ɗauka daga qul innamal ilmu a cikin suratul Mulki sai a kai ƙarshen Tabaran, sannan a kuma ɗauko daga farkon Tabara. In aka faɗi wa yaquluna mati hazal wa'adu ta cikin suratul Mulki Tabara, sannan sai a faɗi ayar ƙasan wa yaquluna mati ta cikin suratul Yasin, ita ce ma yanzuruna illa sayhatan. To haka ake aikin, ita ce Yasin mai almakashi. Saboda haka ana karanta ta kafa uku, ana karanta ta kafa bakwai a cikin yardar Allah. Sirri ne mai girman gaske wurin samun biyan buƙata da samun nasara akan wasu al'amura da mutum ya tasa a gaba, insha Allahu rabbi. Baya ga nan yayi maganar li'ilafi, wadda muka ce ana karanta ta kafa tara tara. Wannan sirri da dama mutane sun jaraba shi. Gabas zaka kalla ka karanta kafa tara, ko a tsaye ko a zaune, kana tofawa, duk kafa ɗaya ka tofa, duk kafa ɗaya a tofa, sai an yi tara. Sannan sai a juya yamma a yi haka shi ma tara, duk ɗaya a tofa. Sannan a juya kudu a yi kafa tara, duk ɗaya a tofa. A juya arewa a yi tara, duk kafa ɗaya a riƙa tofawa. A ɗaga kai sama a karanta kafa tara, amma duk kafa ɗaya li'ilafin sai an tofa sama. Sannan a juya ƙasa a karanta li'ilafin kafa tara, amma duk kafa ɗaya sai an tofa a ƙasa. Haka ake yin tara tara. In ka lissafa so shida kenan, waɗanda nun shine zai baka 54, tara tara sau shida, saboda kusurwoyi shida muke da su. Shi ma wannan dafa'i ne, tsari ne, kariya ne mai mutuƙar tasiri, mai muhimmancin gaske. Yana da ban al'ajabi sosai. Wannan sirri sirri ne mai girman gaske, insha Allahu rabbi. So baya ga wannan kuma akwai wani shi ma har ila yau, Mustapha Muhammad Mustapha, shi ma ya yi ƙoƙarin jaraba wani sirri wanda muka yi magana. Saboda haka shi ma za ku ji sirrin da ya jaraba, ko in ce ya ba wani ɗan uwansa, ko kuma in ce amininsa ko abokinsa, ya jaraba ya samu wani gagarumin abin alkhairi, abin alfahari. Amma dai za ku ji daga bakinsa da yadda yake godiya, shi ma ɗin dai daga ƙasar Sudan yake. Saboda haka a bari mu ji daga gare sa.
Assalamu alaikum Alaramma Malam Goni TV, masha Allah, masha Allah, masha Allah, barakallah fi. Alaramma, masha Allah, ina miƙa ma gaisuwa, masha Allah, wani ɗan almajirinka ne yana miƙa ma gaisuwa. Barakallah fi, Allah ya ƙara ma daraja kuma Allah rufa asiri duniya da lahira, masha Allah, masha Allah, mun gode, mun gode. To Alaramma, akwai wani isiminka da muka jarraba, masha Allah, Allah ya ba mu nasara, masha Allah, akan a cikin wani abu na alheri. E dama ni daga Sudan ne nake wannan magana. To akwai wani isimin da masha Allahu ka soko mana wannan na istighfar 12,000 da inna rabbi latifun liman yasha'u 12,000 da salatin nabi 12,000, wanda ake yin shi har zuwa au kwana 6, kullum ana yi da dubu biyu biyu har za a je a tuma ko kwana shidan nan ya zama kowanne an samu 12,000 a cikin kwana. Kuma kace da watan sabon wata ake yi. To masha Allah Alaramma, wannan isimin nan mun jarraba shi. Baden inda muka jarraba shi, masha Allah, ina da wani ɗan uwa, dama mu ma duk masha Allah almajirai ne, lakin mu ɗan ku ne malamin mu. Lakin Alaramma, masha Allah, akwai wani ɗan uwa na almajiri. To daga nan mu a nan Sudan muke. To baden da kuma ni ne na ba ɗan uwan nawa na ce ya jarraba wannan ismin. To shi To masha Allah, shi ma almajiri ne, to da yana dinga shi so uku ne ya maimata wannan al'amarin, wannan ismin nan. To alaramma, to wannan ismin zuwa Ramadan a cikin azumi ne. Aiwa, a cikin azumi ne wannan ismin ya buga shi. To insha Allahu wannan a cikin wata 2 wannan abin da akalla abin da ya samu a kuɗin Najeriya, abin da in aka yi lissafi masha Allah zai kai kusan miliyan 50. Aiwa, miliyan 50 na Najeriya. To wannan akan buƙatan alheri ne, kuma shi ma akan alheri ne ya samu masha Allah wannan alherin. Masha Allahu, Allah ya yi masa kuncinsa, Allah ya buɗa masa, da a cikin wani ɗan kunci yake, lakin masha Allah. Alhamdulillahi, mun gode, mun gode, mun gode. Muna kan jarraba ismominka, masha Allahu, baka gassara ba. Wallahi isminka wannan mujarrabi ne. Shi ne wanda nake gaya mana, ɗan uwana ya yi aiki, ya biya buƙatar shi, yanzu ana cikin facakansa, facaka yake yi, masha Allah ya samu duniya. Alhamdulillah, ai almajiri a tsawon wani lokaci kalilin a cikin watanni, wata ɗaya, biyu, uku ya samu miliyan 50 na Najeriya, ai ba ƙaramin sa'a yayi ba. Wallahi masha Allah, masha Allah, masha Allah. So nake so abin da yanzu ma na gaya ma, so muke so mu miƙa ma godiyanmu, mun godiya Allah da annabinsa, kuma mu miƙa ma godiyan mu daga gare ka. Allah ya ƙara ma daraja, Allah rufa ma asiri, Allah ya sa insha Allah fiye da haka insha Allah ka zama. Barakallahu fi, alhamdulillah, masha Allah, masha Allah. Mun gode, muna taya ka da addu'a insha Allah, muna iya ta iyayenka da salati da kuma da malamanka wanda suka yi ma masanin wannan al'amarin. Masha Allah, Allah ya ƙara darajanka, Allah rufa asiri duniya da lahira. Barakallahu fi, alhamdulillah, Allah ya sallima. Kuma ni sunana Mustafa Muhammad Mustafa. Ai, Mustafa Muhammad Mustafa sunana. Amma ni hasas ni a cikin Maiduguri aka haife ni a Borno State a Nigeria. To amma ni yanzu ina da iyalina, ina da zama a cikin Sudan nan. Kuma wanda ya jarraba ismin sunan shi Muhammad Ibrahim Muhammad Goni, shine wanda ya jarraba ismin. Allah ya sallima, barakallahu fi.
To, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan shine daga cikin mutum na biyu, ko in ce baya ga wanda muka yi magana na farko, wanda alhamdulillah an jaraba, kuma daga cikin ismin da muka jaraba na yi bayani a cikin yardar Allah, kuma alhamdulillah, buƙata ta biya, an samu nasara da mafita. Na tabbatar masu sauraro sun ji yadda ya bayani, aƙalla wannan bawan Allah da ya jaraba ɗan uwansa ga adadin kusan kuɗi a Najeriya, irin adadin kuɗin da ya faɗi kusan miliyan 50 da shauransu. To shi sha'anin Allah babu abin mamaki, Allah yakan yi abin da ya fi haka. Domin dukkan mu bayi ne kuma mabukata, Allah shi ne mawadaci. Kuma wadatar nan in Allah ya so lokaci guda sai Allah ya wadata ka. Sannan Allah ake roƙan kuma Allah shi ke wadatawa. Sannan ismin da ya gwada da ya bayani, wanda shi ma mun yi bayanin sa a cikin shekarar 1442, wanda na ce dukkanin farkon wata, kamar yanzu muna cikin sabon wata ne, to ana karanta istighfari 12,000, ana karanta inna rabbi latifun lima yasha'u 12,000, ana karanta salatin annabi 12,000. To har na yi bayani na ce za ka iya zama guda ka janye waɗannan adadin in kana da halin yin hakan. Za kuma ka iya ɗaukar shi 6,000 6,000, ma'ana ka istighfari 6,000, inna rabbi latifun lima yasha'u 6,000, sannan salatin 2,000 kai, ma'ana kai istighfari 2,000, kai inna rabbi 2,000, kai salatin annabi 2,000 a tsawon kwana 6 kenan, kamar yadda shi yayi bayani. Wanda in ka haɗa shine zai baka ka samu 12,000 kenan, ka samu istighfari 12,000 a kwana 6, ka samu inna rabbi latifun lima yasha'u 12,000, sannan ka samu salatin annabi 12,000. Idan ka ɗauka 2,000 kenan tsawon kwana 6. In kuma za ka iya a ainihin zama guda ka zauna ka janye istighfari 12,000, sannan ka janye inna rabbi latifun lima yasha'u 12,000, sannan kai salatin annabi 12,000 a zama guda, wannan ma yayi, falillahi alhamdu. In kuma kullum dubu ɗaya ɗaya za ka yi, istighfari 1,000, inna rabbi latifun lima yasha'u 1,000, salatin annabi 1,000 tsawon kwana 12, amma dai ana so kafin watan ya fita, ake so kowane wata na musulunci in ya kama, wata na farin wata na haske, to kafin watan ya fita ana so a haɗa wannan adadi na abin da ya shafi a ma iya cewa Wato 12,000. To alhamdulillah, tunda shi ɗan uwan naka ya jaraba kuma har ya sanar da kai, ya samu alkhairi da nasara da ci gaba da alkhairi. To Allah ya taimaka, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. Wannan sanar da ni da aka yi kamar ƙara mun ƙarfin gwiwa ne na in ci gaba da ta makama al'umma, kuma al'umma suna amfanuwa kuma ana samun sauƙi. Wanda wannan shine mutum na biyu baya ga na farko da muka yi magana wanda yake a ƙasar Sudan. Sai kuma za mu iya cewa mutum na uku, wanda shi baya ga bayani a game da shi sha'anin sirrin, mun ɗauki bayani game da karatu fannin abin da ya shafi dare da ake magana daren kaza ko kuma ranan kaza. Saboda haka shi ma za mu bayani game da sirrin da ya jaraba, kuma alhamdulillah ya yi godiya, ya yi farin ciki, ya samu ijaba, wanda wata mata tana da lalura ta haihuwa ko in ce matsala, kuma cikin yardar Allah da aka yi mata baya ga waɗanda aka jarraba daban-daban, ita ma kuma cikin yardar Allah nan take Allah ya warware ya fitar da ita daga cikin wannan hali da kai take ciki. Amma shi mun yi magana kuma dangane da wasu karatuttuka da suke da alaka da dare, idan an ce daren kaza ko kuma yaya sirrin yana da alaka ne da wata sa'a da ake, saboda sirri ne shi ma na mako da ake, ma'ana tsawon kwana 7. Saboda haka za ku ji daga gare shi da irin firar da muka yi insha Allahu rabi. Sannan bayan mun gama zan ƙara bayanin sirrin don masu sauraro su ji sirrin da kuma shi kansa shi ma yadda yake ƙoƙari. Da shi yana Najeriya ne a Damaturu, a jihar Yobe kenan. Bari a ji daga gare sa.
Sirrin ya ɗin nan ne sunayen Allah nan na ranakun nan, Faradu, Jabbarun nan.
Eh, to amma da farko sunan ka fa kuma daga ina?
Eh, abin sunana Muhammad Awal, ina kiran ka daga nan Damaturu.
Damaturu, jihar Yobe kenan.
Jihar Yobe, eh.
To masha Allah, ina jin ka.
To abin wannan ismin da aka sake na yasin ɗin nan ne, waɗannan sunayen da sunayen Allah nan na ranakun nan.
Na'am.
To shi ne muka jarrafa kuma alhamdulillahi an samu biyan buƙata sosai da sosai. To amma malam ya yi bayani a lokacin akan cewa a iya raba aikin in mutum baya da sarari na kamar ya fara daga ranar Lahadi.
Na'am.
Zuwa Asabar aikin ya iya karewa, ko kuma in kana da sarari za ka iya zama lokaci ɗaya.
Eh, ƙwarai kuwa.
To kamar a abunan idan mutum yana son zai yi da daddare kuma yana son ya raba ranakun.
Na'am.
Misali kamar kana son ka fara ranar Lahadi.
Na'am.
Amma kuma da daddare kake son za ka yi aiki saboda wasu zurka da sha'anin jama'an da kake yi da safe haka, kamar kana son za ka yi shi da daddare.
Na'am.
To shi ne muke tambayan a yanayin karatu sai wani sa'i kamar sa'o'in dare din.
Na'am.
Za su iya shiga kamar ranar Lahadi din, mutum zai iya fara kamar ranar Lahadi, na ga kamar sa'o'in daren Lahadi suna sabawa da ranar Lahadin kuma. To kamar yaya mutum ya kamata ya shigar da abin?
Shi aikin ai shi wannan ba shi da wata ka'ida na cewar ko a sa'a kaza ko a da safe ko da daddare ko da rana. Duk jerar da Allah ya baka dama, idan ran Lahadin ne, ma'ana duk lokacin da ka sami dama, da safe ne, da rana ne, da yamma ne, kai da ran Lahadin ma ƙarfe 2 ka iya tashi, ƙarfe 3 dare ne, kafin dai alfijir ya keto, in dai a ranar aka yi kamar yadda kowanne rana da aikin da sunan Allah, to yayi.
Yawwa, to dama shi ne bayanin da nake ji, dama tunanin da yake da yake na ji an kayyade rana, an ce in son samu ne ka fara ranar Lahadi.
Eh, to ai ranar Lahadi tun daga wayewar garin ranar Lahadin, ma'ana tun daga radda aka bar Asabar alfijir ya keto, wayewar garin ranar Lahadi, ana cikin ranar Lahadi har sai wani alfijir ya keto na ranar Litinin, shine aka fita daga ranar Lahadi sai aka shiga Litinin.
Yake sa'o'in da suke juya wannan kamar na agogo wanda 12 na yi zai juya maka ya nuna maka cewa to yanzu ka shiga ranar kaza.
A'a, wannan tsarin bature ne, tsarin boko, shi tsarin musulunci ba haka yake ba.
Juya wannan Eh, gaskiya ne, to shi kenan, masha Allah.
Shi tsarin musulunci idan misali yau ana ranar Asabar, ƙarfe 2 na dare ana nan cikin ranar Asabar.
Haka.
Karfe 3 na dare a tsari na musulunci, idan aka haifi mutum ƙarfe 3 na dare ko ƙarfe 2 na dare, kai ko ƙarfe 4 ne ma na dare, in dai alfijir bai keto ƙarfe 4 na dare ba, ba a yi sallar asuba ba, to ana nan a cikin ranar Asabar. Ba za a fita Asabar ba sai an yi sallar asubahi alfijir ya keto. To duk abin da ya faru bayan ketowar alfijir a ranar Lahadi aka yi, in ranar Asabar kenan abin ya faru. In ko alfijir bai riga ya keto ba, tsarin musulunci ana nan cikin wannan ranar.
Ikon Allah, to Allah saka da alheri malam, Allah
Shi tsari ne na bature, da zarar 12 ta yi to an shiga gobe.
Yawwa, to shine dama lissafi. To misali aka ramka Allah afuwan.
Na'am.
Kamar a tsarin wa'anda akwai tsari na ayyuka na ranaku na sa'o'in nan daga zuhur zuwa sunistarin nan.
Na'am.
To su kuma akan rubuta yawmun kaza ga ayyukan ga wa'annan sa'o'in, sannan kuma a lailatul kuma za ka ga sun saba, lailatul juma'a za ka gan shi a saman lailatul kaza din.
Na'am.
To yanzu kamar wa'annan din duka sai alfijir ta ke to shine lissafin su.
A'a, su ai waɗannan suna tafiya ne akan sa'o'i na fitar rana da faɗuwarta. Akwai sa'o'i 12 na rana, akwai sa'o'i 12 na dare.
Eh, to shi ne yanzu misali sa'o'i
Kowace sa'a in aka ce maka sa'a tana aiki akan kaza a wannan rana, in sa'o'i ne na rana za a ce maka ga sa'o'in rana, in sa'o'in dare ne ga sa'o'in dare.
Eh, to misali kamar alal misali aka maka Allah afuwan ne tambayar da nake yanzu, kamar misalin yau muna ranar Talata.
Na'am.
Sa'o'in Talata suna abin daga ƙarfe 6 safe misali in ya tashi ka fara daga mari, misali idan daren Talata ya kama. Abin da nake so in gane, in daren Talata yau ya kama, za ka duba tsarin sa'o'in yawan abin da talata ne ko kuma dai za ka ci gaba da aiki da wa'annan
Shi ma wannan daren guda biyu ne, shi ma wannan daren guda biyu ne.
Haka.
Akwai daren Talata, akwai kuma daren Talata a tsarin tafiyar sa'o'i.
Na'am.
Daren Talata, misali daren Talata a tsari na ka'ida na yadda mafi yawanci malamai suke magana da Allah ya faɗi a Qur'ani, a walal lailu sabiqun nahar wa kullum fi falakin yasbahun.
Eh, haka.
Dare yana gabaci rana. Ma'ana abin da yake faruwa, misali in aka ce daren Juma'a, kaga ai yadda wasu ke ɗauka ranar Juma'a ne da daddare shine daren Juma'a, amma ran Alhamis da daddare ita ce daren Juma'a, saboda sai an fara samun daren sannan sai a samu rana. Allailu sabaqan nahara, dare yana gabaci rana ne.
Na fahimta, to alhamdulillah Allah
Saboda haka tsari na musulunci ga ka'ida yau ake ranar Talata, to yau ɗin nan da daddare ba shi ba ne daren Talata, jiya da ake ranar Litinin da daddare shine daren Talata yau kenan. Sai an fara samun dare rana ke biyo baya.
Na'am.
To sannan
A tsarin musulunci kenan wannan ko kuma a tsarin tafiyan tauraro?
A'a, su ba wannan tsari na musulunci na ka'ida kenan, amma ba tsarin taurari ba. A tsarin tafiyar taurari sai ka ce misali yau Murika ta fara aiki, za a samu taurari 12. Ka ce Murika, Shamsu, Zahara, Udarda, Kamar, Zuhal, Mushtari, Murika, Shamsu, Zahara, Udarda, Kamar. Kamar shi zai kare a yau. To kaga daga Kamar sai Mushtari. To saboda haka Mushtari wannan daren da zai zo a yau, wannan daren Mushtari ne ya fara aiki. To shine daren Wannan daren a tsari na taurari, saboda Mushtari ne zai fara yin ɗali'i na dare, to shine daren Alhamis.
Na gane. Na gane.
Daren.
Na fahimta.
In kana neman daren Talata sai ka nemo wani kaukabi ne zai fara da daddare.
Na gane, na gane.
To sai ka ce misali yau muna ranar Talata, ka ce Laraba, Alhamis, Juma'a a
Ce afuwan, kana kan bayani sai ka abin layi ya yanke.
Oho, eh.
Abin shi ne ina jin ba mu yi sallama ba ne, shi yasa nake to bari in kira ka in ma godiya, Allah ya saka da alheri.
To masha Allah, yau haka dai ka'ida take tafiya. Yanzu misali yau muna ranar Talata, sai kake so ka gane wani yaushe ne daren Talatan nan a ka'ida na tsarin tafiyar kaukabai.
Na'am.
To idan ka ce Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, to ranar Juma'a wani sa'a ne na farko?
Zahara.
To wani sa'a ne zai kare ƙarshen lokacin da rana za ta faɗi?
Oh, Na fahimta.
In ka lissafa. Sai ka ce Zahara, Udarda, Kamar, Zuhal, Mushtari, Murika, Shamsu, Zahara, Udarda, Kamar, Zuhal, Mushtari. Kaga Mushtari ne zai kare ƙarshen lokacin da rana za ta faɗi, Mushtari zai kare aiki.
Eh, haka.
To menene daga Mushtari sai Murika? Murika ita ce za ta yi farkon ɗali'i na dare, farkon shigowar dare, sa'a farko ta dare Murika ce za ta fara a ranar Juma'a.
Na gane, na gane.
To yau ranar Talata in kana neman daren Talata a tsarin lissafin kaukabai ita ce ranar Juma'a da daddare, shine daren Talata.
Na fahimta, na fahimta, na fahimta.
Saboda da daddare ranar Juma'a sa'a ta farko, sa'a da za ta fara aiki ita ce Murika.
Na fahimta, aka Allah.
Kamar yadda a yau Talata sa'a da ta fara aiki ita ce Murika, to haka kuma ranar Juma'a sa'a ta farko ta dare ita ce Murika.
Jazakumullahu khaira. Lalle haka ne kuwa.
To haka ka'idar yake. To shi sa na ce ma fannin shi ma biyu ne, akwai ɓangaren tsari na musulunci, akwai ɓangaren na tafiyar kuma su kuma a tsari na ilimin kaukabai da yadda malamin ma ba masana falaki da su kuma suka tsara daren kaza da ranar kaza.
Eh, na fahimci. To yanzu dai a misalin shi wannan aiki na yasin, in Allah ya ba mutum izini zai ɗauki kamar tsari na musulunci. In dai ba alfijir ya keto ba, Daga lokacin har wancan lokacin duk dai tana ranan wannan ranan.
Eh, to ƙwarai da gaske. A to ai ko ka ka'ida yanzu misali an haifi mutum ƙarfe 2 na dare. Yau muna ranar Talata, an haife shi ƙarfe 2 na dare. In dai ba tsarin boko za ka ɗauka ba, ai ba dalilin da zai sa ka ce an haife shi ne ranar Laraba.
A babu dalili, babu dalili.
A to sai dai tsarin bature za ka ɗauka, sai ka ce to tun da 12 ma na dare aka haife shi da minti 1, sai ka ce an haife shi ranar Laraba ne.
Eh, haka lallai.
Amma ba wanda za ka gaya mawa a musulunce ka ce an haifi ɗana ƙarfe 12 da minti 1 ko 12 da minti 3 na daren yau. Saboda haka ni a wuri na kawai ranar Laraba aka haife shi, wa zai yadda da wannan?
Ba wanda zai yadda, ko sauraron ka ma ba za a yi.
To ka gani, amma in ka ce bayan alfijir ya ke to aka haife shi, kawai kai tsaye za a ce maka ranar Laraba aka haife shi.
Haka, to uban ka saka da alheri. Dama wannan tsarin tafiya, ama tsarin tafiyan taurarin na wannan sa'o'in shi ne suka ɗan yi kwamfuta na nake ta lissafi, nake kawai to yanzu wannan aikin an ce ranar Lahadi. Kuma daga zarar rana ta faɗi a tsarin tafiyan taurari abin yana canji ba. To mutum zai ni kuma sukunin da zan wanda zan dinga yin wannan ina son in daganci, saboda gaskiyar magana alhamdulillah mun jarraba shi har abubuwa guda uku. Kuma kowanne muke an zo ana ta godiya, alhamdulillah mun ga biyan bukatun abin sosai. Kuma ina son in nazarci aikin ne ya zama na raba shi a cikin sati gwargwadon halin mutum ya samu dama yana yi. To sai nake shi na ga to da daddare nake son yi. Shin daren Lahadin nan daga rana ta faɗi ya shirya ɗin ne kamar tsarin taurarin nan? Ko kuma zai tafi akan haka ne?
A haka yake, ita ɗin da aka jarraba ɗin ne a sunayen Allah su farar da Jabbar Shakur ɗin nan ko?
Eh, ita fa malam, ita fa malam.
Eh, to masha Allah, ai sirrin yana da ƙarfi sosai, alhamdulillah.
Gaskiya malam, alhamdulillah mun jarraba shi matuƙa da gaske. Ni uku dai a guri akan ɓangaren aure ne, kuma an ga fa'idan abun matuƙa da gaske.
Na'am.
Sannan na ƙarshen nan dai
Na'am.
nake gaggama rashin lafiya ne ma musamman malam. Shi ma mun jarraba a kai.
Na'am.
Kuma an haɗu da abin nan mun yi shi a ranar aka haɗu aka kammala shi. Sai addu'a kuma Allah ya ba bawan Allah nan sauƙi, saboda ya matarsa ne da juna, in ya je asibiti aka auna sai a ce masa ba a ga ko ba.
Na'am.
Kuma ga ciki ya girma sosai da sosai, shekara 2 da abu.
Na'am.
Amma cikin ikon Allah ana yin abin kuma sai ga shi Allah maɗaukin sarki ya sa ta aiko wani.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Isimi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Isimi TV.